Shi ne ka zo ka zauna a nan kake wannan bakin tunanin? To bari ka jin gaya maka, in baka yi a hankali ba sai ka ɗora kanka cutar da za ta zame maka matsala. Kuma ina so ka sani, rayuwarka fa ba kai ka yi ta ba, kuma ba haƙƙin yarinyar nan ba ne ita kadai. Mu ma muna da haƙƙi a kanka. Amma kake so ka ɗora kanka lalurar da tafi ƙarfin mu, ta dame mu ta damu kowa akan wannan yar iskar yarinyar da bata san abin da take yi ba.
Ki ringa tausasa kalamanki akan yata. Munanan kalamomi suna yawa akan iskan ta yata. Yata fa ba iska bace, ba kuma ɓata gari bace.
To bari ka jin gaya maka, kai kake ɗaukar ta a matsayin ya, amma yan bariki sun fi ka a gurinta. Tunda dai yanzu tana can tana sheƙi ayata, tana ɓarewa duniya gida tana ci, kuma kai kake jiran abin da ba zai dawo ba.
Ke? Kar ki ƙara iskanta yata. Duk abubuwan da suka faru ai kina ɗaya daga cikin wanda suka bada gudunmawa. Ke kika nuna min munanan ɗabi'u na yaron da take so ta aura. Kika sa na nuna masa tsana da ƙiyayya.
Ta haka. Ai kuwa wallahi tallahi ba fasa halinta za ta yi ba, ni kuma ba fasa faɗa gaskiya zan a cikin gidan nan ba.
In Allah da ba abin da zaki ji sai dai ki ji alheri. Bakin kisa da ɗanyen kashi.
Oh, haka dai kace ko? To ai shi kenan.
Ina ta magana kana ji.
Ina jin ki.
Wani irin rayuwa ne ka ɗauko wannan surprise? Da ba halinka ba ne, da ka damu da ni, yanzu amma ba abu abin da ya dame ka da ni.
Ya isa! Ya isa nace. Bari in gaya miki. Kina da zaɓi guda biyu a cikin abin da zan gaya miki. Ko dai ki haƙuri ki zauna ki ci gaba da zama a haka, ko kuma ki tattara kayanki ki san inda dare miki.
Amma ka san da wanda kake magana?
Na sani. Da Nihal nake magana. Nihal ce wacce tattara kayanta ta bar gidansu, ta gudu ta bar iyayenta, ta shiga uwa duniya. Ke ce?
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi. Ka manta lokacin da kake min daɗin baki? Sai yanzu kake da ƙarfin gwiwar da zaka gaya min wannan maganar?
Daktar Allah! Ya isa, ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke. Na baki ci, na baki sha, na baki sutura tsawon lokaci. Ko iyayenki ba su baki cimar da na baki ba. Saboda haka bari in gaya miki, baki isa ki sa ni ko ki hana ni ba. Duk abin da na ga daman yi shi zan yi. Kin ji na gaya miki. Ke bari in gaya miki magana ta ƙarshe. Idan kina da zuciya, ki tattara kayanki ki bar gidan nan.
Nihal.
Surprise!
Nihal, Nihal.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu baba.
Yawa sannu.
Yawa.
Yaro ya dai?
Wallahi dama zuwa ne nace bari in zo in gaishe ka. Wallahi.
Ka yi haƙuri yaro, wancan lokacin ne ma mummunar fahimta, amma duk rashin sani ne, ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ai ba komai, ai wannan duk ya wuce, sai haƙuri.
A ai duk da haka dai, inda yanzu Allah ya sa ka auri Nihal, ai kaga da yanzu kai kuna tare da tuni kuma hankali na a kwance. Amma na bi son zuciyar matata ta jefa ni a wannan yanayin.
Allah sarki, ai ba damuwa baba, ni kaina tunda aka ce wannan abun wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Tunda aka ce Nihal ta ɓata, an neme ta a rasa, wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Gashi ni ma ban yi aure ba, amma insha Allah muna nan muna addu'a za ta bayyana, insha Allah za ta dawo.
Ba komai insha Allah, Allah zai
Sai haƙuri. Sai haƙuri wallahi.
Ba komai.
Ga wannan baba a ɗan sai wani abu.
Haba yaro har da wahala.
A ba damuwa wallahi.
To na gode.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai.
Na gode.
Na gode.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Ka lafiya.
Tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye.
Haba malam, yanzu dan Allah dan annabi mai amfani irin wannan tunanin da kake yi? Fi sabilillahi. Gaskiya ya kamata mai gida ka tattara hankalinka ka dawo guri ɗaya ka nutsu tsaf kamar carbi. Saboda a irin wannan tunanin wata rana sai ka kashe kanka, mu ka tona mana asiri. Ka jawo min asara, ka mai da ni bazawara a cikin gari. Fi sabilillahi. Ha to in ba haka ba menene? Saboda da Allah.
Sanya Nihal a damuwa.
Ke Nihal, na ajiye kaza da yogurt. Wa ya ɗauka?
Ni ce, dan ni na fi kowa buƙata.
Kai, kina hauka ne? Ya za a yi na ajiye kaza da yogurt saboda zan zo da baƙuwa ta ci? Yanzu haka yunwa take ji. Kina hauka ne zaki ɗauki abin da ba naki ba?
Ba dama ba ni ka siyo ba.
Baki da hankali. Gaskiya baki san inda yake miki ciwo ba. Ke yanzu a zaton ki dabban ina ne ni da zan ci gaba da bauta ina tugawa kare ciyawa wanda ne a baya ma Allah ya amfana. Ba ke na siyo ba.
Dole ka ciyar da ni. Tun da dai ka samu wannan tsofan cikin, dole ka ciyar da ni ko kana so ko ba ka so.
Ina son tambaye ki, ni da ke ba fa zaman aure muke yi ba, zaman daduro muke ni da ke. Kuma ni yanzu na gaji. Idan ke kina da zuciya, ki tattara kayanki ki koma gidanku.
Dakata Safras. Macuci, maci amana, mayaudari, azzalimi. Ka rabo ni da iyayena, ka kawo ni nan ubana da yafi kowa ƙaunata. Ya bani tarbiyya, amma yau kake buɗe baki kake kirana da mara tarbiyya. Ina da tarbiyya. Tsantsar yaudarar ƙaunarka da ka samun a raina ne na aikata duk abin da nake son na aikata. Allah ya isa na tsakanina ni da
Duk maganar da zai fito daga bakinki, babu maganar da za ta girgiza ni, kuma babu maganar da za ta sa ni na ji tausayinki, saboda ke baki san darajar iyayenki ba. Idan da kin san darajar iyayenki, da ba za ki gaya min abin da ke gaya min ba. Tunda kika baro su kika dawo gurina, bari in gaya miki, a idon duniya ma duka yanzu iyayenki ba su da wani sauran mutunci. Kuma ina so in ƙara jan hankalinki, daga yanzu ki daina yaudarar kanki. Baki da sunan da ya wuce karuwa. Kin ji na gaya miki, sha sha sha.
Baiwar Allah ce Nihal, mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal.
Ki yi haƙuri fa, zan shiga abin da babu ruwana. Kin san da yake 'yan magana sun ce ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da dadaro? Ai ita bariki a yi amfaninta a yi ta a watse, kowa ya tafi gidansu. Me ya kai ki kika yarda da namijin bariki kika saki jikinki gaba ɗaya?
Ke, ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakinki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki? Ita bariki sakaina ce, babu wanda zai maka turki ya daure ka. Duk lokacin da ka gaji kana iya tafiyar ka, amma ke abin daɗi ya miki shi yasa kika zauna.
Ke, kada ki sanya baki akan abin da baki da ilimi akai, kin gane? Ban san abin da ake kira bariki ba, kuma ban taɓa yin bariki ba. Shi ya nuna min bariki, shi ya nuna mini ƙauna wanda ban san da yaudara a ciki ba.
Ba haka bane, kuma biki manta iyayenki ba, ke dai kawai kice kin fara jin daɗin bariki.
Na yi mamakin shi matuƙa don ya jefa ni a bala'i. Domin ya jefa ni a bala'i, ban san ta yadda zan yi fita a cikinsa ba. Ni za ki kalla ki ce ina jin daɗin wannan rayuwar? Menene a bariki? Banda nadama da kukan zuci. Ke yanzu idan ke ce ni, sai ki nufi iyayenki da wannan abin kunyar?
To me a ciki? Kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Tun da kika shigo bariki kin san cewa ba masallaci zaki je ki tare ba. Sun san kina nan kin kafa dambe.
Ke Nihal, yanzu rashin mutuncin naki har ya kai haka? Har ya kai ki sa hannunki akan fuskar baƙuwa ta ki mare ta?
Na mare ta Safras, idan za ta ci gaba da gaya min baƙaƙen maganganu a kaina, to haka zan ci gaba da marinta.
Gaskiya ne, ban ji mamaki ba. Ban ji mamakin haka ba. Saboda in dai mace 'yar bariki ce za ta yi abin da ya fi haka ma, ni na sani.
Yau ni kake kira 'yar bariki? Saboda wata? Lalle Safras, Safras, ni ce fa Nihal ɗinka.
Wacce kake kuka saboda soyayyarta, ka ɓata da kowa saboda ita. Babu abin da ya wuce burinka, mafarkinka shine ka mallake ni. Yau ni ce kake aibatawa saboda wannan?
Lokaci lokaci ne Nihal, kuma lokaci wucewa yake. Ina so daga yau ki sa a ranki lokacin ki a gurina ya wuce. Kin san dama ita rayuwa haka take. Idan wata ran ana yi da kai, wata ran kuma da wanin ka za a yi. Ina so ki yadda da wannan. Kin gane?
Yanzu kana nufin lokaci na ya wuce a gurin ka?
Mamakin me na baki? Ko kuma butulci zaki mun? Ke kin san da cewa duk duniya babu wanda ya nuna miki soyayya da na nuna miki. Haka ne ko ba haka ba?
Ku yi dariya yadda kuke so, amma ku sani wata ran ku za a yi wa dariyar. Ita rayuwa kamar mafarki ce, ko baka farka ba wani zai tashe ka.
Ki lalata tsaya. Nata mafarkin da mamaki zai zo. Ke bari in baki shawara. Idan har kina da zuciya, ki tattara kayan ki ki bar gidan nan. Kin ji?
Mai haƙuri kuma sai ya janye.
Na cuci rayuwata, na cuci kaina.
Nihal, ina kika shiga ina ta neman ki?
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na cuci rayuwata da na bijirewa maganarka. Gashi na jefa rayuwata cikin bala'i. Na cuci rayuwata, na cuci kaina.
Nihal.
Nihal, Nihal.
Me yasa zaki min haka Nihal? Ki tona min asiri. Yanzu sakamakon ƙaunar da ke tsakanina da ke kenan zaki min haka?
Baba, ka yi haƙuri, na yi kuskure, na yi nadama abin da na aikata. Ka yi haƙuri don Allah.
A'a, in ga dai ai ƙauna ta rana. Tun daga tukuici nan har gida kin kawo mishi wa babanki. Ke dai wallahi Nihal baki da mutunci. Yar is.
Dakata, dakata Amina. Kar ki faɗo wata mummunar kalma a kanta. Har gobe wannan yarinyar ƴata ce. Ke, ya aka yi aka samu wannan ciki? Faɗa min. Ki faɗa min nace.
Baba, surprise ne.
Ai na san za a rina. Wallahi na san za a rina. Ko ba wannan ɗan kodadden yaron ba. Habawa. Kin gani za ki kashe shi, kashe shi ki huta.
Tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye.
Na cewa baka ikon shigo a cikin gidana ba tare da izini na ba.
Bunsirin da kika kasa ɗaurewa shine iba har gidana ya ci min danga.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ina nufin ɗanki ne iwa ‘yata ciki gashi nan.
Stop it! Sani, kar ka sake ka ci za ka yi wa ɗana ƙazafi.
Ƙazafi ko ga gaskiya ba gashi ba?
Salamu alaikum.
Yawwa, alhamdulillah gara da ka da yanzu. Yawwa, san da zuwa.
Mami.
Na'am. Yawwa Safras, gara da ka shigo. Akwai wani abu da ya haɗa ka da waɗannan matsiyatan ne?
Mami, kaman wace irin alaƙa kenan?
Zuwa ya ce wa kai wa ‘yarsa ciki.
Ciki? Haba mami. Kaman ki ma baki sanni ba? Kaman baki da daɗin da kika haifa ba? Ya za a yi kaman ni inda muke da arziki na rasa 'yan matan da zan yi mu'amala su sai irin wannan ƙazamar yarinyar. Ƙazama! Bari in gaya maka. Tun wuri tun ina ganin mutuncinka. Ka ja tsimman 'yarka. Ku fita ku bar mana gida. Fita!
Ai ni ban ga alamun mutunci a wannan gidan ba. Na fuskanci baka da kunya, ko da ke ba a banza ka ɗauka ba, gurin uwarka ka gada saboda ita ma ba kunya gare ta ba.
Ni za ka kalla ka ce ba ni da kunya?
Kika mare ni?
Na mare ka. Idan za ka iya rama ka rama, idan kuma ba za ka iya ba kai ƙarata ko kuma kai Allah ya isa.
Ba laifinki ba ne, ɗan kuka ne ya jawo uwatar jifa. Kin ga abin da kika ja mun ko?
Kuka kike? To kuka yanzu kika fara.
Yanzu kika fara kuka, don haka ku fita daga cikin gidana kafin na devolution din dental arrangement ɗinku. Walk out!
Kaga malam, fita. Ku fita mana! Fita. Musiyata. Omi, ki haƙuri da Allah. Kin ji?
Da hankalinka.
Kuma Allah ya isa, kuma Allah sai ya saka mana.
Da hankalinka, ina tare da kai.
Baba, na jin bakin cikin zubar hawayen nan naka. Musamman ma in na tuna cewa ni ce sanadin wannan zubar hawaye. Zuciyata tana ƙuna, duniyan gaba ɗaya ta fita daga raina.
Kina tunanin wannan hawayen tun daga nan har tsawon rayuwata zai daina zuba ne a fuskata? Kin ci amanata. Kin zuba min da duk wani mutunci a idon duniya. Nihal, ba zan yi miki baki ba, amma kuma ba za ki ci gaba da zama da ni a gidan nan ba. Ina mai umarta ki da ki tashi ki bar min gidana domin bana buƙatar ganin ki daga nan har tsawon rayuwata har abada.
Don girman Allah baba, ka kama wannan hukuncin. Kada ka guje ni a lokacin da nake da buƙatar ka. Ka tausaya halin da nake ciki, ina da buƙatar ka a rayuwata.
Har kina da bakin da zaki furtan wannan kalmar? Kin manta kin guje ni a lokacin da nake buƙatar ganin ki a kusa da ni? Kin san irin barazana da ƙunci da zuciyata ta shiga a lokacin da na saki a kusa da ni? Nihal, ba na iya bacci dare da rana. Tunaninki kawai nake yi. Na damu da ganinki. Na damu da mutuncinki. Ashe ke baki damu da mutuncinki ba, kawai zuwa kika kije ki zubar da shi.
Baba, kar ka yanke ƙaunar da ke tsakanina ni da kai. Ina son ka, kai ma kana sona. Na yi kuskure babba da na biyo son zuciyata. Na bi daɗin bakin saurayi na bijire maka. Abadan Allah ka yi haƙuri. Na san kai uba ne mai tausayi.
Shi so kan sa zubar hawaye, tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye. Mai haƙuri kuma sai ya janye.
Baba, kai uba ne mai tausayi da haƙuri. Na san kana da zafi. Gana akan gwiwoyina. Na zo ina neman gafara a gare ka, ka gafarta mini. Ka bar ni na ci gaba da zama da kai a gidan nan. Ina buƙatar ka baba, don Allah.
Nihal, a da ba abin da na fi ƙauna kamar ki. Yanzu kuma babu abin da na fi tsana irin ki. Saboda haka in na kalle ki sai in ji kamar na kashe ki. Nihal, na tsane ki. Kin fita daga raina. Nihal, ki tabbatar kin fita daga gidan nan. Domin idan na da na same ki, duk irin hukuncin da na yanke a kanki, ke kika jawo kanki.
Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal, Nihal.
Wayo Allah na, wayo Allah, wayo Allah na, wayo Allah na, wayo Allah na.
Wannan kashe ta domin mutuwar wannan yarinya shi ne bi alheri a gare ni.
Haba man Sani. Haba Malam Sani. Me ya zafi haka? Idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi. Me ya zafi haka? Za ka fito a bayyana jama'a kana tozar da yanka.
Yarinyar nan tun cikin laluma nake cewa ta bar gidan nan, ta ki barin gidan nan. Sai da ta bari na tunzura na fusata tukunna. Ba dole ta bar gidan ba.
Ta bar gidan nan ta je ina?
Duniya ai da faɗi, duk inda ma za ta je ta je mana. Me ya dame ni? Inda duk ya dace da ita ta tafi.
Bai kamata ba. Idan rai ya ɓaci hankali ke nemo shi. Yanzu na san ranka a ɓace yake. Ka shiga gida. Daga baya za mu yi magana. Ke kuma ki tashi ki je.
To da ka taka ji, ban yafe ba idan har ka bata masauki a gidanka. Kuma makota ma kowa ya ji ne. In kika kuskura kika je gidan wani a nan, to ke ma ban yafe miki ba, tsine miki ma zan yi.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal Komai za ta yi da gaskiya, sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal, Nihal.
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi ko duniya da zafi bata kai zafi na rai ba.
Ke! Me haka?
Ina ruwanka da ni?
Ke? Me yake ƙoƙarin aikatawa haka?
Waye kai da zaka dakatar da ni akan abin da nake da niyya?
Ni ɗan uwanki ne a musulunci, kuma na ga kina ƙoƙarin aikata abin da yake haramun ne a musuluncin.
Ba wa'azi nake buƙata ba a halin da nake ciki a yanzu. Mutuwa kawai nake buƙata.
Ni kuma wallahi ba zan bar ki ki aiwatar da abin da ke so ki aiwatar ba. Ke, wa mai ki nufin haka? Me ke ƙoƙarin yi ne?
Baka isa ka dakatar da ni akan abin da na niyya ba. Idan kuma kace zaka dakatar da ni, gawa biyu za a yi.
Na roƙe ki, don girman Allah, don hasken Alƙur'ani, kar ki aiwatar da abin da kike so ki aiwatar. Kisan kai ba hanya ba ce ta warware matsalolin duniya. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tanadi azaba mai tsanani ga dukkan mutumin da ya kashe kansa. Ina so ki tunani da azabar Ubangiji da baƙin cikin duniya, da me kika fi so? Zaɓi ya rage naki.
Duniya wasanin ta kewaye kai nesa ka ganta.
Ki haƙuri, ki ci abincin nan.
Mama, ba zan iya ci ba. Bakina babu daɗi. Ni duniyan ma gaba ɗaya ba ta min daɗi. Dama haka rayuwa take.
Haƙuri zaki. Ki haƙuri.
Mama, haka duniya ta lalace da maciya amana, marasa tausayi, marasa imani.
Kin ga wayan Allah. Ki daure ki ci abincin nan. Kin ce kanki na ciwo, ga maganin ciwon kai na je na siyo. Dan Allah ki ci abincin nan, sai ki sha magani. Sai ki je ki kwanta, ki ɗan samu bacci, ko ba haka ba ne Umma?
Ba zan iya ci ba, ko na ci ba amai zan yi.
Ki ka iya ki fata ci abincin nan, dan Allah ki mata magana ku ci.
Ki ci abincin nan, ko so kike zuciya na nema ya ɓaci. Kai, duniya ina za ki da mu?
Kin san me yasa na kira ki nan gurin? Na kira ki ne mu magana da ke fahimta cikin sirri wanda ko mahaifiyata ba na so ta sani. A kin so ki aikata babban kuskure a rayuwarki, kuskuren da ba za ki iya gyara ba. Kin san hukuncin da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya yanke wa duk wani wanda ya ƙoƙarin kashe kansa? Me yasa ba ki nemi sauƙi da sassauci a gurinsa ba a lokacin da kika faɗa cikin ibtila'i? Ni'imar guda ɗaya da Allah ya baki na rai shine ke ƙoƙarin raba kanki da shi. Babu wata ni'ima da ta fi rai daɗi, amma ke ƙoƙari kike ki raba kanki da ita. To bari ki jin gaya miki, ita duniya cike take da ƙalubale. Idan yau ka faɗa ka fita daga wannan, wata za ka ƙara faɗawa. Saboda ta rayuwa kawai sai ki ƙoƙarin kashe kanki. Haba, Kenan yanzu alal misali, idan kika shiga cikin wata masifa kika fita, idan Allah ya ƙara tartan ki da wata, ƙara ƙoƙarin kashe kanki zaki, ya kamata ki tunani mai kyau akan lamarin.
Na yi tunani har na gaji. Amma babu abin da zuciyata take bani shine sai abin da na aikata.
Kin ga, ki daina amfani da abin da zuciyarki take gaya miki. Ki amfani da ƙwaƙwalwarki. Amfani da ƙwaƙwalwarki shine zai baki daman gane abin da ya kamata ki a gaba.
Na shiga uku, wai ina hankali na yake ne? Da sheɗan ya samu galaba a kaina, Safras ka cuce ni. Allah ya isa tsakanina ni da kai.
Safras? Waye kuma Safras?
Safras shine wanda ya sanadiyan duk ruguza duk wani farin ciki na a rayuwata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر.
Basara, alhamdulillah. Shalele, ana nan ana tattalawa ne?
Eh Abba.
Zan fita ne. Ko akwai wani abu?
Eh Abba, tsire nake son ka siya mani.
A tsire? Kar ki damu. Zan baki ki je ki sai tsire. Yawwa, ga 1000. Idan kika siya na yanda kike so, ragowar canjin sai ki aje ko da za ki buƙaci wani abu. Ko?
Na gode Abba, Allah ya ƙara arziki.
Haba malam. Ya kake sangarta ta har ₦1000?
To, in ban ba ta ba zan ba. Wannan yarinya ita ce madubi na, duk abin da ke ga ina nema a duniya, ina nema ne don ita. Saboda kan ban ba ta kuma zan ba kuɗi. Ki je ki siya, kin ji ko? Eh, inda wani abu ma na da sai ki gaya mu. Sai na dawo.
To Allah ya tsare.
Kawai dan na ba ta 2000 baya ta miji na ba ta dubu menene?
Tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye, mai haƙuri kuma sai ya janye.
Ban san ta yaya zan bayyana miki irin son da nake miki ba. Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabo na baka taɓa faɗan aibu.
Ai baki da aibu ne Nihal, shi yasa bana faɗa. Ke fa kina da abubuwa da yawa a rayuwa. Kina da haƙuri, kina da sanin ya kamata, kuma kin san daidai kuma kina ɗaura komai akan daidai. Uwa uba kuma ga iya soyayya.
Na gode da samun yabo daga bakin masoyina Safras. Ina son ka. Babban burina shine na kasance da kai har iya ƙarshen rayuwa.
Ni naki ne Nihal, duk rintsi, duk wuya, ina tare da ke. Kuma zan kasance da ke a kowane irin hali ne na rayuwa. Na miki wannan alƙawarin.
Na gode masoyi, tauraron samarin arewa. Lafiya kake ƙoƙarin kai hannunka kaina?
Wani tsinke na gani a kanki, kuma kin san yadda nake ji da ke. Ba na so wani abu ya shafe ki.
Malam, auda ba kana gidan nan da har ta fita take badala a ƙofar gida?
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi.
Irin wannan soyayya da kake nuna mini, Allah ya sa ya ɗore har ƙarshen rayuwa.
Insha Allah.
Wallahi tallahi har haka na ga yana mata.
Da gaske kike ko?
Ka leƙa suna nan idan kai kwashe ma. Ni ai ban san kana cikin gidan ba take ta badala.
Nihal, shin da gaske ne kina waje kina aikata baɗala da wani saurayi?
Baɗala kuma Abba, wani irin baɗala?
To za a yi miki ƙarya ne?
Subhanallahi.
Ban ganki ba ne? Munafuka, fitowa zaki abe da yadda aka yi. Allah ya sa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ganta da ido na. Har haka yake mata.
Barka da safiya farin cikin raina. Da fatan kin tashi cikin ƙoshin lafiya.
Barka da safiya, annurin zuciyata. Da fatan kai ma ka tashi lafiya.
To yanzu me kike yi? Domin akwai wani labari da nake so na baki mai daɗi.
Ba abin da nake gana a zaune a gindin murhu zan damu.
To albishirinki.
Goro.
Mun yi magana da Mummy, ta ce za ta zo gidan akan maganar auren mu da ke.
Nihal.
Amma da gaske dan Allah?
Allah da gaske nake miki. To wannan ihun da kika yi kuma na menene?
Kai, amma na ji daɗi, ban taɓa jin labari mai daɗin wannan ba.
Ke, ke. Da wa kike waya haka?